Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasinmu. Yan uwa, darasinmu na yau shine zan nuna hanyar da za ka bi ka bibi wayar yarka ko wayar ɗanka ko wayar budurwarka ko wayar wani abokinka. A wani lokacin muna so mu gane yarmu ko ɗanmu ko budurwarmu dawa dawa take hulɗa. Kamar yadda na koya darasi a baya yadda za ka bibiyi budurwarka ko yarka ko ɗanka ko abokinka ta ɓangaren kira, za ka gane da waye yake kiranta, sannan bayan an kira ta za ka ji me suke faɗa. Da kuma ɓangaren WhatsApp za ka gane da waye take chatting da chatting ɗin da suke yi da duk wani abubuwa makamantansu. So wani lokacin yaron ko 'yar tana gane ana bibiyar ta ɓangaren WhatsApp ko kuma ɓangaren kiran ko kuma ɓangaren wani abu da kake bibiyar ta. So zai wannan abin zai sa ya bata dama ta canja. Misali, kana bibiyar ta ɓangaren kira, to za ta canja zuwa WhatsApp. Idan kana bibiyar ta ɓangaren WhatsApp, idan ta gane hanyar, za ta ƙara koma ta koma ɓangaren Facebook ko kuma Instagram ko kuma wani chatting ɗin daban. So wannan hanya zan nuna ma yadda za ka gane ko da ta canja daga ƙarshe, za ka iya bibiyar ta duk inda ta koma. Sannan kuma zai baka dama wajen cewa kana ganin al'amuranta. Wani lokacin waya ta zama dole ne hannun yarinya ko kuma hannun yaro, saboda watakila ɗan makaranta ne, irin su assignment ko abin da ya danganci irin wannan, dole ya riƙe waya. So amma kuma ana ta jin jita-jita akan abin da yake da wayan nan, sannan kuma an bibiye shi an rasa ya za a gano wannan abun. So wannan hanya, idan kuka biyo mu bidiyon har ƙarshe, zai baka dama ko da a ce kana bibiyar shi ɓangaren WhatsApp, to dan ko da ya canja za ka ƙara gane ina ya koma domin ƙara bibiyarsa. Saboda haka sai ku biyo mu.
Kafin mu ci gaba da darasinmu, ina roƙo duk wanda bai subscribe ba sai ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana liking, sannan ka tura abokananka a WhatsApp da Facebook da sauran chatting ɗin da kake yi. Bayan nan za ka amshi wayar budurwar taka ko wayar 'yar taka ko wani ɗan naka. Bayan ka amsa, za ka shiga UC Browser ko Chrome ko wata browser da ake browsing a wannan wayar. Bayan ka shiga UC Browser ko Chrome, sai ka yi searching ɗin My Activity. Bayan ka rubuta, sai ka yi searching. Bayan ka yi searching, zai buɗe ma kamar haka. Sai ka shiga na farkon nan, "Welcome to my activity". So bayan ya buɗe ma kamar haka, shine za ka yi ƙasa. Idan ka yi ƙasa, za ka ga duk wani abu da yaron ya shiga. Za ka ga duk abin da ya danganci kira ko kuma ya danganci bidiyo ko kuma chatting ko kuma duk wani abu da ya danganci yaron a cikin wayar za ka gani a nan. Misali, kamar nan za ku ga abubuwan da na shiga. Za ku ga today, za ku ga abin da na shiga, ga na yi searching a YouTube, na kalli bidiyo. Za ku ga na kalli bidiyo a YouTube, za ku ga na hau WhatsApp, za ku ga abubuwan da na shiga gaba ɗaya. So abin da ya sa na koya wannan abin shine, yanzu a ce idan ka amshi wayar yaron yau, ka duba ka tabbatar ina ya fi shiga. Misali, za ka ga tun safe za ka ga abin da ya fi shiga shine ya fi hawa WhatsApp ko kuma ya fi hawa Facebook. So idan kana bibiyar shi ta WhatsApp ko kuma kana bibiyar shi ta ɓangaren kira, idan ka ga ya fi shiga ɓangaren Facebook ko Instagram, saboda ya tabbatar wancan hanyoyin kana bibiyar sa, so zai ka koma can ma shi ma ka bibiye shi. Yanzu misali a ce ka amshi wayar yau, gobe ma ka amshe ta, jibi ma ka amshe ta. Bayan ka amsa, sai ka rubuta my activity. So in dai ka shigo, za ga ina yaron ya fi shiga, za ga chatting din da ya fi shiga. Idan kuka lura a wannan na wanda kuke gani, za ku ga na fi hawa WhatsApp, za ku ga na fi hawa YouTube. So ko da ko ina ne, in dai ka ga na koma, shi ma nan zai baka dama a ce ka koma kana bibiyar yaron ta kowane ɓangare. Saboda haka ta nan ne zai baka dama ko da yaro ya canja ɓangaren da kake bibiyarsa, so kai ma za ka canja ka koma inda ya koma. Ko da a ce kana bibiyarsa, kaga baka gano wani abu da ya danganci da kake so ka bibiya, so da ka anshi my activity ɗin nan, za ka ƙara gane ina ya koma. Saboda haka kada ku manta da taɓa alamar subscribe, Sannan ku yi mana sharing, sannan ku yi mana liking. Mun gode.